Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarinmu kashi na 11. Jin abin da boka ya faɗa ya saka Biba sake rikicewa. Kana nufin zaune nake da muguwa a cikin gidana? Ina, ba zai yiwu ba, dole ne a ɗauki babban mataki a kanta. Wata ƙwarya ya ɗaga ya kalla ya kalli ya bata wani magani. Ungwanan ki tabbatar kin zuba wannan maganin a inda za ta tsallaka. Muddin kika kuskura mijinki ya tsallaka wancan magani, kashinki ya bushe. Ƙaiƙayi ne zai koma kan masheƙiya. Boka, me ya amfanin maganin? Kafin in zuba shi yana da kyau in sani. Tsawar da boka ya daka mata ce ta saka su dunƙule wuri ɗaya daga ita har turan. Abin da ce ki aikata shi za ki aikata, ba ni son maganar banza. Maza ku ɗaga ƙwarya ku juya abin da kuka zo da shi tun kafin in haɗa da baƙaƙen aljannu. Jiki na kirma suka aiwatar da abin da ya umarce su suka fice. Turai yau fa na ɓata ma boka rai. Biba ta faɗa a tsorace. Ai ke ɗin ce kin cika wasu tambayoyi marasa ma'ana, tunda dai kika zo wurin boka ai kin san buƙatar ki ta biya. Ba su koma gida ba sai dab da mangariba. Gabanta ya faɗi da ta iske Huzaifa ya dawo. Jiki a sanye ta tura ƙofar falon, zaune ta iske shi Humaira a gefen shi. Biba, daga ina kike? Ina kika tafi kika bar amanar da na bar miki? Wani kira na gaggawa na samu daga wurin baba, shi yasa na fita baka sani ba. Ta ƙarasa maganar tare da haɗa fuska don ma kada ya ga wurin wasa. Shiru yayi bai sake tankawa ba, ita kuwa sai fakar idon shi take tana jefawa Humaira harara. Kwananki suna ta ragewa. Tsautsayi da kuma ajalin da ke kiranki su ne suka kawo ki gidan nan. Biba ta faɗa a cikin zuciyarta tare da ficewa ɗaki. Dare ya raba. Baka jin sautin komi sai kukan karnuka da sauran ƙwari. Kwance take gefen Huzaifa tana sharar baccinta. Wani baƙin abu mai kama da mage ne ya wulga ta gefen fuskanta da gudu. Cikin gigin bacci ta buɗe idanuwanta, ganin babu komai ya saka ta cigaba da baccinta. A hankali wutar ɗakin ta riƙa kunna kanta tana farfarniya. Fankar da ke cikin ɗakin kunna kanta ce tana cigaba da gudu. Biba kuwa a wani hargitsamen jeji ta tsinci kanta. Wata mummunar dabba ta biyo ta, gudu take tamkar za ta tashi sama. Tsintar kanta ta yi a bakin wani ƙaton rami. Haki take tamkar ranta zai fita. Jejin ne ya ɗauki girgiza tamkar bishiyoyin da ke ciki za su ruɓe, za su zube. Ƙatuwar halittar mai kama da ƙadangare ta buɗe gangamemen bakinta tana mai ƙyalƙyala dariya. Kina tunanin za ki iya tsere mani ne? Kin yi kuskure Biba, domin bashin da wani ya ɗauka a wasu lokutan wani ke biyan shi. Ke ce wadda za ki biya wannan bashi na shekaru da dama da suka wuce, fansa ita ce ta tado ni daga ramina. Kin yi kuskure Biba. Halittar ta faɗa tare da tura Biba cikin ramin. A gigice Biba ta farka daga baccin, jikinta ya ɗauki gumi. Motsin da Biba ta ji a ne ya saka ta waiga. Ƙofar ɗakin ce ta riƙe buɗe kanta tana rufewa. Ƙeyarta ta ji an ɓangara ta baya, da sauri ta juyo ta a firgice. Windo ɗin ɗakin ta fara ƙara alamun ana buɗe ta. A gigice ta juyo da ganin abin da ke buɗe ta. A hankali ta fara takawa don ganin me ke buɗe ƙofar tana rufewa. Takawa ta fara yi cikin sando. Kanta ta tura ta cikin windo ɗin don ganin abin da ke faruwa, wayan bata ga komai ba. Juyowar da za ta yi, wasu dogayen hannuwa ne suka shaƙe wuyan Biba ana ƙoƙarin fisgo ta waje. Da ƙarfin tsiya aka fisgo ta waje, ji kake tim. Zafin buguwa da ta yi a lokacin bai dame ta ba, face tsoro da fargabar da suke cikin zuciyarta. Dariya aka kece da ita cikin muryoyi mabambanta. Ana yi ana ambatar sunanta. Jikinta ne ya hau cira tamkar mazari, ta rasa inda ta nufa. Ta ji daɗi gashi dai tana jin tana son miƙewa, amma ji take tamkar an saka gam an ɗaure ta a wurin. Ko motsin kirki ta kasa yi. Wasu ƙananan jarirai ta gani tsaye bisa ƙafafuwan su suna ta sheƙa mata dariya. Rufe idanuwa ta cike tashin hankali tana jiran su aika ta lahira don ta san yau kashinta ya bushe. Azabar duniya ranar Biba ta sha ta, sai da ta gwammaci ina ma ba a haife ta ba. Sai duk da asuba komai ya lafa tamkar wadda aka ɗaura, haka ta ji an nufi falo da ita an watsar tamkar kayan wanki. Wani wahalallen bacci ne ya awon gaba da ita. Huzaifa kuwa ya sha mamaki da ya duba ya ga bai ga Biba ba. Yana durowa falo nan ya taras da ita kwance tamkar gawa. Tayar da ita ya fara, buɗe idanuwa ta yi, me ya kawo ki nan? Huzaifa ya jefa mata tambaya. Samun kanta ta yi da bashi amsar da ba ita bace. Bayan gida na zaga, ina fitowa bacci ya ɗauke ni a nan. Lokacin sallah yake tashi.
Kada ki makara. Huzaifa ya ƙarasa maganar yana mai ficewa. Da ƙyar ta ƙarasa ɗakin tana tangaɗi tamkar wadda ta sha wani abu ta bugu. Faɗawa ta yi saman gado ta cigaba da baccinta. Ba ita ta tashi ba sai da gari ya waye Huzaifa ya dawo. Bai bi ta kanta ba don inda sabo ya saba sai rana ta fito gaɗe-gaɗe take sallah. Kai tsaye ɗakin Humaira ya dosa, nan ya taras da ita zaune kamar mai ƙoƙarin tuna wani abu. Tunda ta zo gidan kullum shi ke mata alwala. Abinda Huzaifa ya fahimta shine kamar yarinyar bata san komai game da addini ba. Don haka kafin ya saka ta makarantar boko dole ne ya nemo mata malamin da zai riƙa koyar da ita. Bayan fitar Huzaifa wurin aiki, Biba kiran Turai ta yi don ta fesa mata abin da ya faru. Jim kaɗan sai Turai ta ƙaraso gidan. Ke daina faɗa mini wannan maganar domin ni gani nake kamar abin bai faru ba. Ba za ki gane ba Turai tunda abin bai faru da ke ba, amma ni shaida ce tunda gashi na ji a jikina. Ke ni fa mu bar wannan maganar, kamata ya yi mu san abin yi don waccan yarinya ina zargin tana da hannu cikin abin da ke faruwa da ni. In baki manta ba boka ya ce mana cikin biyu ko dai aljana ce ko kuma tana cikin ƙungiyoyin asiri. Kuma fa haka ne ƙawata, amma yanzu abin da ya fi kamata shine mu iske ta har ɗakin mu naɗa mata kashin tsiya. Ke ma fa ko aljanun nan ƙananun marasa kunya ba tsoron su nake ji ba. Don haka tashi mu je in ji da ita in ke baki iyawa. Turai ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. A'a Turai, ki rufa mana asiri, ni fa har yanzu a tsorace nake. Bari dai in gama dafa mana abinci mu ci, na san lokacin ita ma ta fito. Don munafurcin yini take tana bacci da rana. Biba ta ƙarasa maganar a ɗan tsorace. Ke fa daɗina da ke wani lokaci tsoro ne ya miki yawa. Yanzu me abin tsoro a cikin al'amarin nan? Ni dai duk da haka ki rufa mana asiri kada ki jangwalo masifar ki tafi ki bar ni da ita. Ganin yadda Biba ta tsorata ya saka Turai ta haƙura, amma alƙawari ne ta ɗauka ma kanta sai ta koya ma tsinanniyar yarinyar nan hankali kafin ta bar gidan. Sai da maraice ya fara yi kwatsam sai ga Humaira ta fito da alamu a lokacin ta tashi daga bacci ba tare da ta tanka ma kowa ba ta ɗauki abinci ta hauci. Wannan abu shi ya ƙulla Turai, ba don riƙon da Biba ta yi mata ba da tuni ta naɗa ma yarinyar nan kashin tsiya. Babban baƙin ciki Turai shi da yadda ta ga yarinyar na ta kyau da duk da baƙa ce, amma yarinyar alamu sun nuna nan gaba sai sun raina kansu. Tana gama cin abincin ɗaki ta koma, ita kuwa Biba suna barbaɗa magani a inda suka san Humaira za ta taka. Humaira kuwa ƙaton kwaɗonta ta ɗauko mai mummunar siffa tana wasa da abinta tana ɓaɓɓaka dariya cike da mamaki kamar wasu sakarkari haka su Turai suka bi ta da ido suna kallon ikon Allah. Bisa tsautsayi ta ɗaga kwaɗon ta jefa sama za ta cafke shi ya kauce ya sauka saman kan Turai. Wata ashar ta kwaɗa tare da jifar da kwaɗon ya yi kan Humaira. Wani wawan mari ta sauke mata a fuska, amma da mamakin da sai ganin ta yarinyar ta ƙyalƙyale da dariya. Juyawar da za ta yi sai hango wannan kwaɗon suka yana hauhawa sai ƙara girma yake tamkar kwaɗon gaske. Fankokin da ke kashe ne suka kunna kansu suna gudu da ƙarfi. Ƙofofin ɗakin da ke buɗe kuwa su rufewa suka yi da kansu kafin su Biba su yi wani yunƙuri wutar ɗakin ta ɗauke, duhu ya mamaye ɗakin. A rikice yake domin bai san inda zai je ya samu Zoha ba. Gashi duk neman da ya mata bai ganta ba. Jiki ba ƙwari ya dawo nan inda suke yada zango, zuciyar shi cunkushe da baƙin ciki. Mutuwar tsaye sakamakon hango Zoha da ya a nan wurin zaune tana rarraba ido. Ganin shi tsaye ya saka ta miƙewa ta nufo inda yake. Ina ka tafi ka bar ni ni ɗaya? Ya rasa me zai furta mata. Shi da ya tafi neman ta ruwa a jallo amma ya dawo ya tarar da ita har tana tambayar shi ina ya je. Ke daga ina take? Kin san irin tashin hankalin da na shiga da na ɗiba da ban ganki ba. Na ɗan zagaya bayi ne ban ji kana kira na ba da na amsa. Shiru yayi dan ya san wannan renin wayon ne duk kiran da ya mata amma tsabar reni ta ce bata ji ba. Daga haka bai sake tankawa ba. Tafiya suka ci gaba da yi sallama kaɗai sallah kaɗai ke tsayar da su. Sai dai Za'im ya yi abin da ya lura Zoha ta canza shi ba kamar da ba. Wani gagarumin hadari ne ya yi ma sararin samaniya ƙawanya, alamun ruwa zai sauka. Wanda za su fake suka hau nema don muddin suka bari ruwan nan ya sauka kansu ya sun bani. Wani kogon dutse suka gani a gabansu, ba su yi wata shawara ba suka afka ciki. Ruwa ne aka fara sheƙawa kamar da bakin ƙwarya. Ya matsanancin duhu ga kuma ruwa da ake sheƙawa. Babban abin da ke tayar da hankalin Za'im shine ba san lafiyar kogon ba, kada a ce kogon wani mugun abu na ciki. Abin da Ke ba Za'im mamaki shine tunda suka shiga bai ji motsin Zoha ba, duk da ya santa da tsoron duhu, ga kuma ruwan sama ana sheƙawa, amma shiru kake jinta. Tamkar bata cikin kogon, haka barci ya an gaba da shi. Ba shi ya farka ba sai da gari ya fara wayewa. Da mamaki ya miƙe yana mai zuba yana duban Zoha da ke zaune gefe. "Kin tashi amma shine baki tayar da ni ba," cewar Za'im. "Da can nike tayar da kai," Zoha ta faɗa kai tsaye. Mamaki ne ya bayyana a fuskar shi. Ko da yarinyar nan bata da hankali ne, amma ta yaya za a ce suna tafiya lafiya lau daɗin rai, amma lokaci ɗaya ta birkice mishi? Ƙyale ta yi, bai sake tankawa ba don ya ji zafin abin da ta yi mishi. Tafiya suke babu mai tankawa ɗan uwansa a cikinsu har suka ƙaraso wani wuri mai ɗauke da wasu irin bishiyoyin itatuwa, wasu duk sun karare, wasu ga su nan a birgice. Zaim ne a gaba, Zoha a bayan shi. Jin kamar Zoha ba ta biye da shi ya saka shi juyawa. Kakkaifan icce mai matuƙar tsini ya ji ta lutsa mishi a gefen ciki. Azabar zafi da raɗaɗi da suka ziyarci ƙwaƙwalwar shi ne ya haddasa mishi sakin ƙara tare da kallon wanda ya aikata mishi wannan ɗanyen aiki. Zoha ce tsaye tana murmushi, hannunta riƙe da iccen. Ganin ya lume mashi a gefen ciki, babu tausayi bare ɗigon imani, haka Zoha ta fisgo shi da ƙarfi. Hannu ya ɗaga yana son furta wani abu, amma ina, jini ya ɗebe shi, nan ya faɗi ƙasa idanuwan shi suka rufe. Su Manahil kuwa dunƙule suke wuri ɗaya sun kasa rabewa. Duk dariyar da ake za ka iya sanar da su. Su Manahil kuwa dunƙule suke wuri ɗaya sun kasa rabewa. Dan dariyar da ake za ta iya sanadin da za su kurmance. An ɗauki lokaci mai tsayi ana wannan dariya kafin komi ya lafa. Al'amarinmu akwai ban tsoro, ko dai da gaske mu ɗin annoba ne, domin tun da muka shigo jejin nan muke tsallake siraɗin mutuwa, Rizwana ta faɗa. Shin kun tuna da wani abu? Cewar Ridwana. Hankalinsu suka maido kanta. A ranar da za mu baro gida, ranar wani mutum bayan mun fito, kun tuna? Ya mana gargaɗi game da wannan tafiyar. Ƙwarai kuwa, ni dai na tuna, Rashdan ya faɗa. Me ya amfanin maganar shi bayan lokacin na ta sake ƙure mana, Manahil ta faɗa. A lokacin idanuwanmu sun rufe. Haka muka ƙetare maganar shi muka faɗa motar da mu san inda za ta kai mu ba. Ashe nan ne inda za su tsinci kanmu. Yanzu haka in na rufe idona, wannan mutumin nake gani yana kira na cewa in zo zai fitar da mu daga wannan jejin. Ridwana ta faɗa. Wata zabura suka yi sakamakon jin abin da Ridwana ta faɗa. Kina nufin ganin shi kike yi? Ra'id ya faɗa cikin tashin hankali. Mun shiga uku, ko dai aljani muka gani? Manahil ta faɗa. Ni fa ko da aljani ne, inda a ce ni ce Ridwana sai na bi shi mun tafi. Rizwana ta faɗa. Amma baki da hankali, aljanin zaki bi, sai ki gaggauta tashi ki bi shi ku tafi. Rashdan ya faɗa a ƙufule. Wannan al'amarin namu fa abin ban tsoro ne. Ku duba ku ga halin da muke ciki. Anya kuwa za mu tsira? Ka daina faɗar haka, don insha Allahu sai mun tsira, ko don mu koma ga iyayenmu mu nemi gafararsu, Manahil ta faɗa. Kin ga Ridwana, ko da wasa kada ki sake ki bi shi, don ƙarya yake, wani tarkon ne kawai yake haɗa mana, Ra'id ya faɗa. Maraice zai yi mana a hanya, ya kamata mu tashi mu ƙara gaba mu ga inda Allah ya yi da mu. Ku taimaka mu sake hutawa, ƙafata ji nake kamar ba tawa ba, tamkar an raba ta da gangar jikina. Ridwana ta faɗa. Haƙuri za ki yi mu bar wurin nan tun kafin duhun dare ya cin mana, cewar Ra'id. Haka suka ci gaba da tafiya ba ji ba gani. Abin da ba su sani ba shine duk tafiyar da suke yi har yanzu a inda suke ba su matsa ba, don duk tafiyar da suke yi a baya ake maido su. Rizwana ita ce wadda ta fara hango abin don haka na kusa da ita ta taɓo. Nan fa hankulansu suka yi ƙololuwan tashi, wasunsu suka fara ja da baya sakamakon abin da idanuwan suka hasko musu. A rikice Manahil ta furta, mu bar wurin nan kafin abin da idanuwanmu suke hasko mana ya tabbata. Kamar fa mutum ne kwance, ko dai idanuna ne, Ridwana ta faɗa. Amma abin da ke bani mamaki shine me zai kawo bil'adama cikin jejin nan? Anya kuwa ba wani tarkon ba ne aka ɗana mana? Rashdan ya faɗa yana ƙoƙarin nufar inda Za'im yake kwance cikin jini. Saurin riƙo hannun shi mai sara yi, kada baka tabbacin mutum ne. In ma mutum ne, me zai kawo shi cikin jejin nan? Ni fa gabana faɗuwa yake, ku taimake mu mu bar wannan wurin tun kafin mu afka cikin wannan tarkon, Rizwana ta faɗa. Ni fa in dai mutum ne, kai ko da ba mutum ba ne sai na taimake shi, Rashdan ya faɗa. In dai ka je wannan wurin to ba da yawan bakina ba. Ba a kawo.
Ba komi ya biyo bayan ka kuka da kanka, kada ka ce za ka yi kuka da ni, Mai Sara ya faɗa a fusace. A'a Rashdan, kada ka matsa daga inda muke, duk cikin tarkon su ne wannan, ka zo mu bar wurin nan, Ridwana ta faɗa tana ƙoƙarin dakatar da shi. Ba za ku gane ba. Ko da ba mutum bane, ni na imani da Allah zai taimake shi, domin ban san yadda rayuwarmu za ta kasance cikin jejin nan ba. Shin kuna da tabbacin za mu rayu ko kuwa abin da ya samu bawan can ba zai same mu ba? Na imani da Allah zai taimake shi ko da zan rasa tawa rayuwar. Jin abin da Rashdan ya faɗa nan jikinsu ya sanyi. To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin.